السادس، عن أبي عبد الله النعمان بن بشير رضي الله عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن الحلال بين وإن الحرام بين، وبينهما أمور مشتبهات لا يعلمهن كثير من الناس، فمن اتقى الشبهات فقد استبرأ لدينه وعرضه، ومن وقع في الشبهات وقع في الحرام، كالراعي يرعى حول الحمى يوشك أن يرتع فيه. ألا وإن لكل ملك حمى، ألا وإن حمى الله محارمه، ألا وإن في الجسد مضغة، إذا صلحت صلح الجسد كله، وإذا فسدت فسد الجسد كله، ألا وهي القلب. رواه البخاري ومسلم.
Na'am, al-hadith as-sadis an Abi Abdullah an-Nu'man bin Bashir, shine sahabin da ya rawaito wannan hadisi. Nu'man ibn Bashir sahabi ne kuma dan sahabi, baban shi ma sahabi ne, mahaifiyarsa ita ce Amra bintu Rawaha, yar uwar Abdullahi ibn Rawaha. Shine farkon awwal mauludin wulida fil ansari, cikin mutanen Madina farkon wanda aka fara haihuwa bayan zuwan manzon Allah Madina. Waye farkon wanda aka fara haihuwa cikin almuhajirun? Abdullahi bin Zubair. Abdullahi bin Rawaha, a Nu'man bin Bashir shine farko a cikin al-ansar. An haife shi shi da Abdullahi bin Zubair a shekara ta biyu daga hijira a ƙaunin aksarin malamai. To wannan Nu'man shine rawaito wannan hadisi. Banda Nu'man akwai wanda suka rawaici wannan hadisi, kamar Ali bin Abi Talib ya rawaito shi, Al-Hasan dan shi Al-Hasan, Abdullahi dan Mas'ud, Jabir ibn Abdullah, Abdullahi dan Umar, Abdullahi dan Abbas, Ammar bin Yasir sun rawaito wannan hadisi. Shi ma wannan hadisi hadisi ne mai girma. Hadha al-hadisu mujma'un ala izami an yi ijma'i, hadisi ne mai girma, wa kasrati fawaidihi, da yawan fa'idojin shi, wa annahu ahadul ahadith allati yaduru alaiha al-islam. Suka ce yana ɗaya daga cikin hadisan da musulunci ma yake kewayawa a kansu. Akwai wasu hadisai, wasu sun ce guda uku, wasu sun ce guda huɗu, wasu sun ce guda biyar, a kansu musulunci ke kewayawa. Akwai innamal a'malu bin niyyat, akwai man ahdasa fi amrina hadha, akwai innal halala bayyin. Wasu suka ce akan wannan musulunci yake kewaya, wasu kuma su ƙara kamar da ma yuribuka ila ma la yuribuka. Haka dai malamai sun yi saɓani. To wannan yana ɗaya daga cikin hadisan da ake faɗa. Abinda hadisin yake cewa, innal halala bayyinun, haƙiƙa halal a bayyane yake, wa innal harama bayyinun, haramun ma a bayyane yake, wa bainahuma mushtabihatun, tsakaninsu akwai su abubuwa rikitattu masu rikitarwa, la ya'lamuhunna kasirun minan nas, da yawa daga mutane ba san su ba. Faman ittaqa shubuhat, duk wanda ya nisanci waɗannan abubuwa masu rikitarwa, istabra'a li dinihi wa irdihi, ya kuɓutar da mutuncinsa da addininsa. Wa man waqa fi shubuhat, wanda ya ba da cikin wannan shubuhin, abubuwa masu rikitarwar, waqa fil haram, ya fada haram. Kan ra'iyar a haula hima, kamar mai kiwo ne da yake kiwo a gefen shinge, gefen iyaka, yoshiku an yarta fihi, to ya kusa ya kiwo a ciki. Ala, ku saurara, wa inna li kulli malikin hima, kowane sarki yana da gandu, yana da shinge, yana da inda ya kange iyakar shi. Ala wa inna himallahi maharimuhu, inda Allah ya kange ya iyakance shine abubuwan da ya haramta. Ala, ku saurara, wa inna fil jasadi mudgha, a jikin jiki akwai wata tsoka, idza salahat, idan ta gyaru, salahal jasadu kulluhu, dukkan jiki ya gyaru. Wa idza fasadat, idan ta ɓace, fasada al jasadu kulluhu, dukkan jiki ya ɓace. Ala, ku saurara, wa hiyal qalbu, ita ce zuciya. Wannan shine hadisin. Hadisin yana gaya mana innal halala bayyin wa innal harama bayyin. Wannan ya nuna mana abubuwa sun kasu gida uku a addini. Akwai halal bayyananne, halal bayyananne wanda kowa ya san halal ne, ba wani wanda yake shakka akan halal ne wannan abu. Ka tambaye shi ruwa zai ce halal ne, ce tubabi ya ce halal ne, wannan bayyin. Akwai alharamul bayyin, haramun da yake bayyananne kamar giya, bai shi wannan bai ce haramun ce, ce kisan rai ce haramun ne, wannan kowa ya sani. To bainahuma, tsakanin halal da haram akwai wasu abubuwa mushtabihat, rikitattu ne. A nan ana nufin ba wai ana nufin ba su da hukunci ba, su ma suna gidan halal ko gidan haram, amma ba kowa ya san hukuncin ba. Shine ma'anar mushtabihat din. Za ta iya zama halal ne, zai iya zama haram ne, amma Kai baka sani ba ko shi bai sani ba, to wani abin ya zama shubha a gurin shi. Me dalilin da yakan ja abu ya zama mushtabih a gurin mutum? Malamai suka ce ko dai qillatul ilmi, ƙarancin ilimi. Ƙarancin ilimi yana jawo abu ya zama shubha, ko kuma aljahal, jahilcin ma gaba ɗaya, ko kuma al-ikhtilaf, sabanin malamai su saɓani kan abu, mutum shi kuma bai da alar da zai iya ganewa, wani ya ce kaza ne, wani ya ce kaza ne, sai ya rikice. To waɗannan abubuwa a gurin malamai sun san hukuncin su, ba mushtabihat ba ne. Shi yasa a nan malamai suka ce umurin mushtabihat suna dangantaka ne ga shi mutum. Abinda zai iya zama mushtabih ne a gurin ka, ba lalle a gurina zama mushtabih ba. Abinda zai zama mushtabih a gurina, ba lalle gurin wance zama mushtabih ba. Saboda me? Saboda da zarar ka san hukuncin shi, ya tashi daga shubha. Ina ba ta an gane. Da haka duk abin da za gani, ko dai halal ko haram. Menene mushtabihat? Wanda ka kasa gane mai hukuncin shi, ka kasa gane mai hukuncin shine mushtabihat din. To abin da ake so idan ka sami irin wannan, ka nisance shi. Shine abin da hadisi yake so ya gwada mana. In ka zo ga abu sai ka kasa gane wannan halal ne ko haram, to hadisi abin da yake nuna maka bar abun shine abin da hadisi ke. In kuwa kana shiga irin wannan abu ba gane ba halal ne ko haram, kuma ka shiga, to wata ran sai ka ganka tsamo tsamo cikin haramun. Shine ma'ana yushiku an yarta'a fihi karra'i yar'a haula hima, kamar mai kiwo ne da yake kiwo a gefen shinge, yana yin kiwo a gefen shinge, to yushiku an yarta'a fihi. Tunda su wannan mushtabihat din, yayin da mutum yake shiga su, kamar yana gefen haramun ne, yana yawo ne gefen haramun, to wata rana zai fada cikin haramun nan. Da haka hadisin babba abin da yake nuna mana tsantseni, tsantseni da gujiya da abin da ya zama shubuha a gare ka. Abubuwa, akwai abubuwa da yawa da zaka shi sa zaka in kana karanta littafin malaman fiqh, a wasu abubuwa suna kawo su ce a bar abu kaza. Mutum ne ya zo yana farauta, da yana farauta sai ya ga gada ko ya ga barewa ko zomo, sai bismillah, sai saki kibiyar shi. Kibiyar ta je ta samu zoman, zoman ya tafi can ya baɗi. Yana zuwa sai ga kibiya biyu a jiki, shi ya san ɗaya harba kuma ya mutu. Bai iya ganewa harbin da ya mai ne ya kashe zoman ko harbi na biyu ne ya kashe zoman. Idan nashi ne ya kashe zoman, ya halatta ya ci ai, ko ba haka ba? Idan ko na biyun ne ya kashe, bai sani ba, an yi bismillah ba aka sake ta, bai sani ba, da haka ya zama shi buha, to sai ya bashi. Mutum ya harbi dabba, ya ga dabba ya harbe ta, sai ta faɗa ruwa ta mutu, ya zama shubaha. Harbin sa ne ya kashe ta ko ruwan ne? Bai iya ganewa. Eh, za ta iya zama harbin ba shi ba ne san mutuwar ta, ruwan da ta shiga ya shaƙe ta mutu, to sai ya bari. Ya kora karen shi, ya ga dabba, ya ce mai bismillah, ya aika karen shi, karen ya bi, sai suka haɗu da karen wani, suka kama dabba gaba ɗaya, suka zo ka same ta mutu. Ba a gane karen waye ya kama ya kashe, wancan ya yi bismillah ko bai sani ba, ya zama shubha, sai ya bari. Ka zo ka ajiye abinka, ruwa ka zo ka ajiye, ka ajiye kayanka, sai wani ya zo ya ajiye nashi irin daidai da irin naka, ka zo kasa gane naka. Ka san dai ka ajiye shi ma kuma ga wani ana, amma baka san wanne ne naka ba, sai ka bari ko ka jira a zo a yi ma bayani. To irin waɗannan abubuwan su ne abin yake faɗa, su ne shubhat ɗin, su ne shubha. Ana iya samun su kuma a babi daban-daban, babubuka, har babin aure malamai na magana shubhat. Mutum zai iya auren mata yan biyu, zai iya auren mace ya zama tana da uwa kamar su ɗaya, irin yan biyun nan da ake samu, wanda in baka zo da su baka iya tantancewa. Ka shigo gida ka samu ɗaya a cikin gidan, baka sani ba matarka ce ko yar uwarta ce, kaga ya zama maka shubha. Dole sai dai kai tambaya, sai dai kai tambaya. Eh, saboda a nan yanzu abin ya yi wannan ya haɗu, ita wannan halal ce a gurin ka matarka, wannan haramun ce, kuma ka gaza gane wace ce wannan a cikinsu. Halal da haram a gabanka, amma baka san wanne ne halal ɗin ba, wanne ne haram. To irin wannan shine shubuhat ɗin da hadisin yake bara. To duk wanda yake kaucewa wannan, to ya kauce a haramun. Duk wanda zai fada wannan, to waqa fil haram, ya fada a haramun. Shi yasa a nan Hadisin yake cewa huwa aslun aidan fil wara.